Wannan ita ce ziyara ta farko da ministan tsaro na ƙasa ya kawo a jihar Zamfara tun bayan naɗin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi masa. Da yake jawabi ga jami'ai da dakarun rundunar soji ta Operation Fansan Yamma, ministan ya tabbatar masu da ci gaba da goyon bayan gwamnatin tarayya, inda ya jaddada cewar inganta kayan yaƙi na zamani tare da ƙarin kula da jin daɗin dakaru na daga cikin muhimman ababen da aka baiwa muhimmanci matuƙa a yaƙi da ake yi da ayyukan 'yan bindiga a faɗin ƙasar.
Shugaban ƙasa ya tabbatar cewa zai dinga lura da su da kyau yadda za su samu su yi aiki, don aikin da suke yana da muhimmanci. Muna roƙa 'yan Najeriya duk a ci gaba muna da addu'a, a ci gaba taimako, duk mu tara hannu, sa hannu tare mu samu zaman lafiya.
Ya yaba wa dakaru bisa juriyarsu da kuma sadaukarwarsu tare da jarumtaka wajen fuskantar ƙalubalen tsaro, inda ya buƙace su da su ƙara zage dantse domin dawo da zaman lafiya mai ɗorewa a jihar Zamfara da ma yankin arewa maso yamma baki ɗaya.
Kada a bar wani ɗan ta'adda ko wani bandit ko waye ya samu wurin zama.
Ministan ya kuma yaba wa gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal bisa irin goyon bayan da yake baiwa hukumomin tsaro, tare da kira ga al'umma da su baiwa jami'an tsaro cikakken haɗin kai domin tabbatar da nasarar ayyukan da ake gudanarwa.
Mun ga abubuwan da shi gwamna ya bamu na aiki, shi ma muna mishi godiya, muna ma mutanen Zamfara kuma godiya, ko mun tabbatar musu cewa kayayyakin da muka samu na aiki za mu yi amfani da su yadda zai kawo mana zaman lafiya.
Tun a farko dai ministan na tsaro ya kaddamar da sababbin motocin sulki tare da jirgin yaƙi marasa matuƙi da gwamnatin jihar Zamfara ta saya domin ƙarfafa tattara bayanan sirri da inganta ayyukan tsaro. Bello Sani Maradun, labarun NTA.